Wasallam a cikin dukkanin al'amari. Allah ya umarci manzon Allah ya ce wa shawirhum fil amri. A samu mutane waɗanda suke masu hankali, waɗanda za su ba shugaba shawara. Hukunci nasa ne bayan ya saurara, bayan ya yi tunani, bayan ya tattara dukkanin abin da aka kawo masa gabansa, to shi kenan kuma ya yanke hukunci, ya dogara akan Allah subhanahu wa ta'ala. Mu kuma namu mai addu'a cewa hukuncin da shugabanni za su ɗauka ya zama shi ne hukuncin da yake mafi alkhairi ga al'umma. Mai girma gwamna, zan yi magana akan wasu nukuɗoɗi kaɗan. Daga farko dai, daga fuskar ita Kano, an yi maganar albarkarta. Tun lokacin Shehu Usman ɗan Fodiyo, Sarki Musulmi Muhammadu Bello, da ya rubutu a kan ƙasashen Hausa, ya siffanta kowace. Zan tuna yana siffanta Zaria da cewa ita ce tafi kowace faɗin ƙasa, ya ce Hausa'uha Zazzau. Zazzagawa dama sai dai da'awar filin ƙasa saboda noman doya. Amma da ya zo kan Kano, me ya ce? Ya ce wa abrakuha Kano. Kano ita ce tafi kowace albarka. To, mu mun yadda mu karɓa albarkar, mun ba ku ƙasar. To, muhimmin abu shine ƙasar nan Allah ya albarkace ta. Kuma na san muna cikin damuwa akan abubuwa da suke faruwa. Amma dukkanin mutumin da Allah ya yi wa ni'ima, dole ya haƙuri da hasada. Muna da makiya. Idan ɗan kasuwanmu ne ya yi ƙarfi, za a nemi a karya shi. Idan malaminmu ne ya yi suna, za a nemi a kwantar da shi. Idan mai sarauta ne ya ƙasaita, za a nemi a kada shi. Amma wannan albarkar in dai ta zauna, albishir na farko shine wallahi Kano ba yadda za a yi da mu.
Ƙara lafiya.
Duk abin da mutum zai ya bar shi. Wannan ita ce magana ta farko. Kuma mutanen Kano, mu tsaya akan wannan, 'yan kasuwanmu a dage a ci gaba. So muke a ce ɗan kasuwan Kano ya fi na ko'ina. So muke a ce malamin Kano ya fi na ko'ina. Gwamnan Kano ya fi na ko'ina. Sarakunan Kano sun fi na ko'ina. Wannan ya kamata ya zama wani abu da zai ƙarfafa mana zukatanmu, ba abin da zai sa mu raunana ba. Saboda magabatanmu haka suka sha wahala, ba yanzu aka fara wannan abin ba. Kuma yadda suka tsaya suka bar mana, haka insha Allah za mu tsaya mu bar wa 'yan baya.
Dan zaki maganin abokan gaba.
Magana ta biyu, wacce tana da alaƙa da wacce na fara, wata kissa ce can cikin shekara 1970, shekara sama da 40 da suka wuce. Akwai babban malami a Maiduguri kafin Maitatsine ya fito. Sai ya ce, "Ni na hangi Wata fitina, wata masifa ta taso wa Najeriya. Ina Maiduguri. Amma ina fata in ta zo ta fada a Kano. Aka ce, akramakallahu, yaya za ka ce ta fada a Kano? Ya ce duk masifar da ta shiga Kano ta mutu. Haka Maitatsine ya bullo a Kano. Daga nan mun sha wahala, amma daga nan magana ta mutu. Saboda haka muna ƙara roƙon Allah, dukkanin bala'i da zai zo Allah ya kawo mana da shi, amma idan Allah ya saukan mana da shi, Allah ya sa ya mutu. To sai magana ta wacce gwamna ya yi a kan zage-zage da ake wa malamai da sauransu. Abubuwan nan mun yi magana a wani taro da aka yi kwanan nan akan matasa suna zagin malamai. Kuma na faɗa na ce matasan nan akwai manya da suke sa su aka koya musu. Akwai mutumin da in ya zagi ka kalle shi kai ka san bai isa wannan zagi ba. To menene magani? An fara samu. Daga sanda shugabanni suka fara fitowa daga gidajen mutane, kamar yadda muka samu yanzu a Kano, kowa ya ga gwamna, ya ga mataimakin gwamna, ya ga speaker, ya san inda suka fito. Yanzu idan aka ce gwamna ya sa wani ma'aikacinsa ya shiga social media ya zagi sarki ko ya zagi malami, ni da kai na zan ce habba, daga gidan da ka fito, kamar ka don ka shiga siyasa ka manta da asalinka. To taimakon da za ku yi mana guda ɗaya, yanzu za a yi zaɓen ƙananan hukumomi a dukkanin ƙasa, ku je ku ɗebi 'ya'yan mutane masu mutunci. Ba wanda ya fi iya daba ko ya fi iya zagin mutane ba. Ku ɗebi 'ya'yan mutane masu mutunci da suka san mutuncin mutane, ku sa su ciyamomi, ku sa su kansiloli, ku ga idan ƙasar nan ba ta gyaru ba. Amma idan ai, to, ba na son magana da yawa, an ce amma wannan matsala 'ya'yan siyasa ne suka jawo. In dai za a ce za a ɗauki mukami, wanda za a ba wa mukami shine wanda ya fi kowa ashararanci, yaya ƙasa za ta gyaru? Amma daga ran da mutum idan asharari ne ya san cewa ba shi ba shugabanci, to wanda yake sha'awar ya samu mukami shi ma zai gyaru. Kuma shi ba zai yadda ba idan madafun mulki na hannunsa, ba zai yadda wani a ƙarƙashin sai wannan lalata ba. Yadda an yi shekaru a baya, idan mutum yana son ma ya zama wani abu, to ya zage da rashin kunya. Gyaran da za ku yi mana shine tarbiyyar nan ta al'ummarmu, waɗanda kuka ja jikinku da waɗanda kuka ba mukami da waɗanda kuka ɗora a kan shugabancin al'umma. Chief of staff, kamar gwamna ya saurari, chief of staff, kamar gwamna ya saurari shawara. Sagagi, kamar gwamna ya saurari shawara. Taimakon da za ku yi mana, duk wanda kuka ɗora a kan al'umma ya zama ko kun amince da tarbiyyarsa, kuma ya san cewa idan bai bi wannan tarbiyyar ba, ba za ku amince masa. Yau idan chairman a local government da councillor suna ganin girman liman, Suna mutunta hakimi, suna mutunta dagaci da ɗan kasuwa, ba za su bar yara matasa su musu rashin mutunci. Kuma kuna gani a ƙasar nan, a shekarun da ake zagin malamai, ake zagin sarakuna, ake zagin attajirai, duk mutumin da ya kuskura ya zagi ɗan siyasa ko matar ɗan siyasa, akwai alƙalin da zai ɗaure shi wata 6. Ko kai waƙa ka taɓa ɗan siyasa, amma ɗan siyasa ba a taɓa shi, amma duk abin da ƙasar nan take darajawa ya zama ba shi da daraja. To Allah ya kawo ku, kun fito daga gidaje na mutunci da daraja. Ku tabbatar kun fara wannan gyara a duk abin da kuke da iko a kansa. Magana ta uku, daga janibin tattalin arzikin ƙasa. Mai girma gwamna, wannan abin da Najeriya take ciki, duk wanda yake karatu ya yi ilimin tattalin arzikin ƙasa, in dai zai faɗi gaskiya, ya hanga ya san za mu zo nan. An yi shekara sama da 10 ana faɗa. Har gobe ina ganin wani bidiyo na 2011 da nake cewa 'yan Najeriya, na ce 'yan Najeriya ba su san me ake cewa economic crisis ba sai sun fada ciki. To shi muka fada. Saboda haka magana farko, shawarar farko shine al'umma sai ana ba su haƙuri. Dole kamar likita ne, mutum ba shi da lafiya dole ya gaya masa ba lafiya, ba amfanin karya. Kafin zaɓen nan an yi taro a Kaduna, na tuna shi waje yana zaune a wajen, na faɗa. Na ce duk ɗan siyasa da ya ce muku bayan zaɓe abubuwa za su yi sauƙi, ƙarya yake muku. Wannan ni dai na sani, duk wanda muka yi karatu da su sun sani, kuma an faɗa. Ciwo ne yana jikin mutum, tun ya kamata ya sha Panadol ya warke, ya ƙi ya sha. Sai da ciwon ya gama ci, ya gama ci, ya gama ci. Saboda haka wahalar da za a sha kafin a fito yanzu ta fi wacce za a sha da an ɗauki wannan matakin sanda ya kamata a ɗauka. Wannan ita ce hakika. Duk kuɗin gwamnati akwai abin da ba za ta iya yi ba. Duk arzikinka in kai ta fitarwa, kai ta fitarwa, wata rana zai ƙare. To in aka kai inda Central Bank ba ta da, gwamnatin tarayya ba ta da, gwamnatin jiha ba ta da, dole a sha wahala. Saboda haka haƙuri da addu'a shi ne farkon maganin. Ista'inu billahi wasbiru. To, amma in an fahimci wannan, duk wahalar da ake ciki ba mu tashi mu zama ɗaya ba, akwai waɗanda Allah ya ba rufin asiri. Mun zauna da malamai da nan, dan ni ma ina meeting da stakeholders, na fara yi da malamai, na ce zan yi da 'yan kasuwa, zan yi da matasa, zan yi da mata. Kuma cikin abin da nake, ya kamata a samu wani kwamiti na malamai da 'yan kasuwa. Yanzu ne lokacin wa'azi akan sadaka, akan taimakon maraya, akan taimakon mai rauni. A yanzu, kalla bal la tukrimuna al-yatima za ta yi aiki, wala tahadduna ala ta'amil miskin. Yanzu ya kamata a yi wa masu arziki wa'azi su san cewa sirrin riƙe wannan arzikin da yalwata shi shine su fitar a yanzu su taimaka, ba su ɓoye ba.
A lokacin da ake buƙata, lokacin ake fitarwa a taimaka. Haka muna kira ga 'yan kasuwa manya-manya. Kuma zan ba da misalin mutum ɗaya a kudancin Najeriya, wani mutum ana ce masa Ba Naji, wanda ya je ya kafa kamfanin lantarki a Abia. Ina sauraron sa yana jawabi, sai faɗi abin mamaki, na ce ina ma manyan attajiranmu sun saurara. Ya ce wannan kamfanin na lantarki da na je na yi shi a Ikeja ko da na je na yi shi a Port Harcourt, riba za ta ninninka abin da zan samu a Abia. Amma na so na zo gida cikin mutanen Igbo na kawo musu wannan kamfanin. Muna kira ga 'yan kasuwanmu, ba mu ce kada su sa kuɗi a Lagos ko a Port Harcourt ko a Calabar ba, sun riga sun saka biliyoyi. Don Allah, wani ɗan ɓangare na kuɗin nan a zo gidanmu a saka. Ribar nan ba za ta kai ribar da za a Lagos ko Ibadan ba, riba ɗaya ta naira. Amma ribar da za a samu na matasa da suka samu aiki, rayukan da aka ceta, albarkar da Allah zai bayar ta ninka wannan nairar da ake lissafinta. Muna da mutane da za su iya fuskantar matsalar lantarki, za su fuskanta mana matsalar hatta matatar mai. An yi babba a Lagos, ku zo ku wata karama a Kano. Matsalar aikin noma. Saboda haka 'yan kasuwa muna kira, idan ba a kawo investment ba, kuma za a tafi, a tafi America, a tafi China, a tafi ina ne ana neman kuɗi, ga kuɗi a cikin gida. Akwai local investment. Ku zo ku saka kuɗinku, kowa ya sa masana'anta, ƙarama ce babba ce, a samu aiki. Daga haka ake farfaɗo tattalin arzikin ƙasa. Saboda haka wannan ina kira ga gwamnati da mu shugabanni mu ta jan hankalin 'yan kasuwa akan muhimmancin wannan. Mu yi ƙoƙari mu kishin Kano, mu sa dukiyar mu a cikin Kano, mu kafa masana'antu a cikin Kano. To saboda ƙurewar lokaci zan taƙaita akan magana guda biyu. Mai girma gwamnan, shugaba da yawa yana yin abu da kyakkyawan niyya, amma sai ana yi ana bi. Duk aikin empowerment ɗin da ake yi, wajibi ne mai girma gwamna ka samu hanyar da za ka dinga samun rahoto na cewa wanda ka nufa da wannan abin ya same shi. Idan ka ɗauki dukiyar al'umma biliyan 10 ka ce gashi nan a je a raba matasa, a raba mata, nan mun yaba maka. Amma wallahi baka sauke nauyi ba, sai ka tabbatar kuɗin nan ya kai ga matasan nan, ya kai ga matan nan. Kuma sai ka ɗauki mataki mai tsauri duk ran da aka samu mutum guda ɗaya ya ci kuɗin nan, sai ka yi masa kyakkyawan misali yadda gobe wani ba zai sake ba. Na biyu, mai girma gwamna, kai gwamnan Kano ne, ba gwamnan wata ƙungiya na Kano ba, ba gwamnan wani ɓangare na Kano ba, ba gwamnan wata jam'iyya ba. Saboda haka abin da ya shafi al'umma, a tabbatar an cire siyasa daga ciki. Idan an je gari, kada a hana mutum abin da ka aika saboda ba ɗan jam'iyyar ka ba ne. A zakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah umarta sai ya ba wa waɗanda ba musulmi ba.
Saboda wannan hanyar ita ce ma take jawo zukatan mutane. Adalci idan kuka yi, kuka nuna cewa ku ga inda kuka fito, ga ilimin, ko da ku an yi muku a baya, ku ba za ku rama ba. Wallahi abin da za ku gani da zai biyo baya alkhairi. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainaka adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Saboda haka a yi haƙuri, kada a ce yadda aka yi mana haka za mu yi. Shi ne bambancin mutumin da ya fito daga gidan ilimi da gidan girma da wanda bai fito daga wani gidan. Ina faɗa ne saboda ka kira mu da mu baka shawara. Na san masu cewa sarki ya magana sai su yi haƙuri. Magana ta ƙarshe akan shawara shine, sau da yawa idan muna shugabanci mun fi jin maganar mai murya, wanda yake da hali ko ya zo ya gaya mana, ko wanda yake da hali ya je gidan rediyo ya faɗa, ko wanda zai iya samun wanda zai isar da sako. Akwai miliyoyi waɗanda muryarsu ba a jinta, musamman mutanen karkara. Ina roƙon gwamnati ta sa hankali akan mutane cikin ƙauye, su cikin karkara, waɗanda ba a jin su, ba su da hanyar zuwa rediyo, ba su da wanda za su yi magana ya zo yi wa gwamna magana, ba su da waya, in suna da waya ba su da lambar kwamishina ko kansila. Ko ya kamata ku neme su, ba sai sun zo sun nema ba, su ga kawai an kawo musu. Mutanen karkara, waɗannan mutanen duk yadda aka taimaka musu suka daga hannu suka yi addu'a, Allah zai amsa. Kuma su suka fi kowa buƙata. Yawancin wanda zai kawo maka kukansa, to ya riga ya gama bin bukatarsa kafin mutum ya shigo nan. Duk mutanen nan ba wanda yake da yunwa cikin cikinsa. Ga malam Jamilu Kadiri nan ba wani. Amma yana da almajirai a ƙauyuka, a karkara, waɗanda suna nan yanzu suna neman dusa da za su ci. Saboda muna ganin su, muna jin labarinsu, wannan yana da muhimmanci. Ta magana zanga-zanga, gwamna ya riga ya gama faɗa. Ni babban abin da na faɗa malamai ranar a masallaci da muka yi addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu kayyisun fatin. Shi musulmi mutum ne mai kaifin hankali, mutum ne wanda yake a farke yake, mai tunani. Wannan zanga-zangar nan wai wane ne ya shirya ta? Mu tambayi kanmu. Ban ce kada a yi zanga-zanga ba, ko shi ne zanga. Mu mutanen Kano mu ne muka tashi muka ce bari mu zanga-zanga, ko wani ne ya kawo mana daga wani waje? Ina ruwan mu da shi? Matsalar mutum da muke matsala, muna da matsaloli a Kano. Wa ya taɓa zuwa ya ce bari mu yi zanga-zanga saboda matsalar mutanen Kano? Ya kamata mu fada cikin abin da ba mu san wanda ya shirya ba, ba mu san menene hadafinsa ba, ba mu san me yake nufi ba. Shin yana son mutanen Arewa? Yana son mutanen Kano ma?
Yana son talakawa ba. Ni babban abin da ya dame ni shine a dinga irin wannan abin da, amma har yanzu kuma akwai mutane da suke wannan mu'amalar, suke shirin, amma ba su fito sun bayyana kansu ba. Wannan abin dubawa ne. Ya kamata ga hadafi na, ga abin da nake so. Ba kawai a ta zuwa social media ana magana, yara matasa a fito, waye shugaba, waye jagora, ina ne matattara. Ranar na zama sai an ce wai za a taru da zanga-zanga daga ƙofar kudu gidan sarki. Ni ko ba kada zanga-zanga kuma ba a shawara da ni ba, kuma za a ga ƙofar gidana, ban san kuma ina za a je ba. To ya kamata matasan mu yi hankali. Duk abin da muka kona a Kano, dukiyar mu ce da za mu zo da ita. Duk mutumin da aka kashe a Kano ɗan uwanmu ne ko ƴar uwarmu ce. Duk wanda aka taɓa mutuncinsa iyayenmu ne da ƴan uwanmu. Ya kamata mu yi hankali. Idan za mu yi abinmu, ya zama mu muka shirya abu a kan matsalar da ta shafe mu. Mun san waɗanda suka shirya, kuma mun san saboda Allah suke yi, saboda al'umma. Amma idan mutane ba su fito sun bayyana kansu ba, mun san wane ne, waye shirya, menene hadafinsa, to gaskiya za mu fada cikin rami wanda ba za mu fito ba. Kuma abubuwan nan guda uku, da dukiya, da rayuwa, da mutunci, Allah ya katange su, ya kange su. Manzon Allah yake cewa kullum muslim ala muslimi haram maluhu wa irduhu wa damuhu. Waɗannan guda uku kuma duk sanda aka yi zanga-zanga ta ɓaci, uku nan ake taɓa. Ko dai a ƙona dukiyar wani, ko a kashe wani, ko a ci mutuncin wani. Wannan ba maganar gwamnati ba ce wani abu. Kuma kamar yadda na faɗa malamai a taro, kuma na ji daɗi abin da gwamna ya faɗa, mu shugabanni muna da nauyi guda biyu. Muna da nauyin mu ba wa al'umma haƙuri, mu taushe su a cikin halin da suke ciki. Amma muna da nauyin mu kai wa shugabanni kukansu, mu gaya musu cewa ya kamata a gyara. Idan kuma da shawara mu ayyana da za mu bayar, mu kaddamar musu, ba kawai mu ce mutane na wahala na wahala ba. A'a, muna ganin ya kamata a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Su yi mana bayani in za su iya, abin da ba za su iya ba su faɗa, abin da za a kawo wata shawarar daban a kawo. Amma idan mutane suna ganin kullum sai dai mu ce musu su yi shiru, su yi haƙuri, ba ma isar da kukansu inda ya kamata a kai, za a samu matsala. Saboda haka na goyi bayan shawarar mai girma gwamna cewa a ɗauki kukan nan a kai wa al'umma. To magana ce wacce ba za ta kare ba, kuma akwai malamai, akwai jama'a da ya kamata su ba da tasu gudunmawa. Sai fatan Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya. Kuma Allah ya tsare mana garinmu da ƙasarmu. Allah ya sa dukkanin wanda yake neman Kano da fitina, to Allah ya kaɗe mana ita kuma ya mai da fitinar kansa. Duk wanda yake neman Kano da alkhairi, Allah ya sa alkhairi a hannunsa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.